Nke nye ezigbote mee ihe ọrụ na anyị n'eze tokenyere aka ndị ọha fụrụ n'azụ ha gị na-eyizi eyizi. Onye isi anyị Ashek Asani Yahaya Jingir na ndị otu azụ ya site n'ụzọ mpaghara eto ya bụ site na ndị na-enyere n'aka n'ọfịs nke nye, site na ndị ọzọ na-enyere n'aka na mpaghara ọha bụ ọbụnya bụ administration, na site na ọzọ na-enyere n'aka site n'ụzọ ndị na-akwado ndị enyemaka ndị na-enyere anyị aka kọrọ gagide ya bụ first aid group. Eze Toke gọzie ihe niile, dozie ọha niile n'ụzọ ndokwa. Anyị bụ ụmụ ha ndị ha zere ka anyị ya ga-afụta bịa bụ representative, maka na ha ga-abụ ma nna ma anyị ga-abụ nwa adịmshọn. Eze Toke nyere anyị ka anyị ga na-eso ya n'azụ n'obi adịghị aṅụrị. Chikwunye aka ka ndị nwụgwọ mara na ha bụ ndị na-ede anyị na anyị bụ ndị so ha n'azụ ka Chukwu anyị ile na Jannatul Firdaus ụbọchị ikpeazụ. Anyị mara amara ndị mmadụ, anyị mara na Eze Toke kepụtara anyị, kere anyị site n'ime ezigbote echiche. Chukwu laikere anyị, ọ lọvụrụ anyị. Chineke hụrụ anyị n'anya ofuma kpatara na ọ na-adụ anyị ndụmọdụ mgbe niile, dịka ọ na-agwa anyị n'ihe ga-adịghị onye na ya nụnwe n'ọdụghị ya bụ Chukwu oyi ma ya chọọ ka ọ dịrị onye na mgbe anyị nọ. Ụzọ mkpagbu na ya abụghị onye mkpagbu na ya abụghị onye mmegbu ma ya chọọ ka ha megbudo onwe anyị. Ụzọ ile eji ede anyị ndị n'ihe ile Chukwu sịrị anyị mebie edo oyi. Ihe ọba ihe eji ada anyị oyi ka ememe na anyị mie eji adị ndị banye ma anyị memene ha. Nya bụ na anyị bụ ndị mmadụ, anyị bụla emele ka anyị mere omume ka ndị anụmanụ. Anụmanụ enweghị tarịgba, anụmanụ enweghị dọkịta, anụmanụ enweghị anaghị edozi ihe na-eri eri maka na ha bụ anụmanụ. Ihe dị iche na anụmanụ na mmadụ bụ ọgụgụ isi Chukwu nyere anyị. Anyị bụ mmadụ yizu ọgụgụ isi Chukwu nyere anyị so that ka ọ bara anyị n'uru. Ụwa anụnwa bụla arala anyị, ndị ụra ndị ajọ mmadụ bụla arala anyị. Anyị mara na Eze Etoke doziri anyị n'elu ụzọ siratullahil mustaqim, ụzọ ezigbo ụzọ nke ọba anyị soro na anyị ga-enweta irire n'elu ụwa nụ, anyị ga-enweta akụkọ na uche, anyị ga-enweta ezigbote mesheri mgbe ndị ezigbo mmadụ nọ ụbọchị nke ikpeazụ na anyị ga-aba alaeze nke Chineke site n'ime uru nye. Ụwa bụla arala anyị nke anyị ga-ahapụ ezigbo ụzọ nke Eze Etoke tobe na anyị, anyị jee soro ụzọ nke ekwensu. Ekwensu abụghị ezigbo okike ebe ọ bụ maka na ọ bụ onye elufu na Eze Etoke isi Chineke were wee vu anụ wee chụfu anyị n'ime alaeze nye, wee dee anyị nka n'echiche na onye ile soro ekwensu na ọ bụ ya gba n'ọkụ ma ụbọchị ikpeazụ. Ka esitete n'elu ụwa nwa na ezigbo mmadụ ji amara onye hụ abụghị ezigbo mmadụ bụ ọ bụ. Eze Etoke doziri anyị ka anyị megide ezigbo omume, ka anyị sogide ezigbo ụzọ. Eze Etoke ga na-agwa anyị n'ime Al-Qur'anul Karim ga na-asa anyị na ọ bụrụ na anyị jee n'ime kwuru anyị na anyị na-asị mgbe Eze Etoke sịrị anyị Allahu Akbar. Ana m ka m na-eme anya Eze Etoke kwuru na kwara mmemme Aminu Yusuf Abịama onye na-ahụ maka oge abet ala kulli halin na ihe m na-ekwu maka ya bụ ka anyị mara na Eze Etoke ekefụtaghị anyị just ka anyị bịa bịa nọrọ n'elu ụwa just like that. Na Chukwu kefụtara anyị ka anyị agaba eme ezigbo omume, fee ezigbo ofufe, mmenye n'onwe anyị ezigbo omume nke anyị jewoje eto onwe anyị n'ụwa n'ụwa. Ụbọchị ikpeazụ ka anyị gbaa n'onwe anyị ezigbo oruru. Anyị mara amara na ọ bụ n'elu mmụta na enyemaka ihe gbasatara lọnchị nwa nke ji achọ ụzọ a ga-esi ji akwado enyemaka ji emechile. Eze Etoke nye anyị ezigbote eme uru ka anyị nweta ezigbote ego nke a ji eweje akwado amamihe, maka na amamihe agakọghị mgbe ego adịghị. Ya bụ lọnchị na aji eme Chukwu ya na albarka, Chukwu ya na nnukwute muru ma Chukwu nye aka ka e nweta ya chọkọ ndị nwere ka Chukwu nye aka ka e tie aka n'ime aka ịkpa ha ka e wefute ego aja were akwado ụzọ amamihe. Chukwu nye aka ka anyị kpughe aka anyị ka anyị bụla abụla ndị na-eji kpute aka anyị, maka na onye ile ji ọrụ njọ n'ụwa nọ na ụbọchị nke ikpeazụ nọ ya ata aka n'ọnụ. Maka na Eze Etoke gwara anyị sị al-yawma ya'udu zalimu ala yadayhi, mbọchị onye na-emeketa ọka bụrụ onye na-abụ onye na-ejikudo aka, mbọchị ikpeazụ na ọ ji ata aka n'ọnụ, mee ka ọ ji ata aka n'ọnụ ịgbakọnụ gaa n'uru. Ya bụ anyị mepee ka anyị ka anyị nye ndị si edukeshọn aka, ụzọ nkwado, ụzọ amamihe anyị nye na aka, anyị chịkọta isi anyị ile wefụta ego dị n'aka ikpe anyị ka anyị were onye nyere Eze Etoke aka. Anyị nyere Eze Etoke fi sabilillah ka Chukwu aga gọzie anyị. Chukwu ji agọzi anyị elu ụwa ma anyị ga-agọzi anyị ụbọchị nke ikpeazụ. Chukwu tinye anyị uru, gbaa anyị ji anyị mere, gbaa anyị ndị ile nwụrụ ndụ anyị na onwe. Chukwu tinye na alụbarka ka anyị ga-anwụ n'ezigbo ụzọ. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullah wa lakum wa lisa'iril muslimina kulli dhanbin wastaghfiruhu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nna ndewonụ. Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Enugu, Ustaz Ibrahim Muhammad Ugo, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda zai biyo mushi baya shine sakataren kwamitin masallatai na ƙasa, Ustaz Aliyu Rashid Makarfi, Daga Kaduna shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Usman Muhammad daga Ningi ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Shikenan.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah da ya mana arzikin haɗuwa a wannan wuri mai albarka, babban birnin tarayya Abuja, don haɗuwar da shugabanmu, jagoranmu, babanmu, malaminmu, Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir ya kiraye mu don ilimi da ilmantarwa da aka saba yi shekara-shekara. Muna ma malam addu'a tare da mataimakinsa, dattijan arziki, da kuma sa'i na ƙasa, babban malami daga cikin manyan malamanmu na duniya, mataimakan malam gabaki ɗaya da mu ‘ya'yansa da almajirai, Allah ka haɗa mu gidan aminci. To mun haɗu kamar yadda aka saba shekara-shekara, ina roƙa mana Allah ya ɗauke mana damuwa ta duniya da lahira. Iyayenmu da suka yi tarbiyyar mu mu zanto mutanen arziki, Allah ka rufa musu asiri a kabari, Allah ka rufa musu asiri ranar hisabi. Ƴaƴan da muke haihuwa, Allah ka yi musu albarka. Allah ka azarta mu da zuciya mai nufin kowa da alheri, ka sa ƙarshen babu wahala. Malam, muna maka fata na alheri tare da yin addu'a ga wanda ya assasa wannan ƙungiya, wanda ba dan ya kirayi wannan ƙungiya ta zanto Izala ba, da ba mu haɗa haka ba. To kalmar da zan faɗa saboda ƙarancin lokaci guda ɗaya ce. Abdulsamad ibn Abdul Wahab ibn Asakir ad-Damashqi ya ce, na ga wani yaro yana gyara takalma a masallaci. Idan aka idar da sallah, sai ya riga kowa fitowa, sai ya share ƙasar wurin, sai ya shirya mutane takalmansu. Duk wanda ya fito masallacin sai ya sa takalmin shi cikin farin ciki. Sai na kira yaron, na ce, kai ya sunanka? Sai ya faɗa. Ina mahaifinka? Sai yaron ya gaya ma Ibn Asakir cewa mahaifina ya rasu. Ina mahaifiyarka? Ya ce ban santa ba. Me yasa kake aikin masallaci? Ya ce na tashi na tadda mahaifina yana hidima a masallaci. Shi ke yin sharan masallaci, ya zuba ruwa a masallaci, ya tsince hakkoki da yake zuba a masallaci. Sai rashin lafiya ya kama shi na ajali, kuma yaro ne ɗan shekara 9 ko shekara 10. Ya ce sai mahaifina ya mun wasiya, ya ce idan ya mutu don Allah in ci gaba da wannan aiki ta hidima a masallaci, ko da shi ban ga ya zama wani ba, idan Allah ya ga dama ni sai ya ɗaga ni sanadiyar taimakon addini. Ya ce shi sa nake wannan aikin.
Ibn Asakir ce na samu damuwa, tausaya ma yaron nan. Ina kake kwana? Yace wuri kaza. Sai ya ji wurin akwai tausayi, ya kirayi kwamitin masallaci, ku kwashe kayan da ke sto ɗin nan, ku ba yaron ya rinka kwana ana ba shi abinci. Ibn Asakir ya ce sai ina ba yaron nan ilimi, na ce ka zo duk ranar da take ta Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, banda Alhamis da Juma'a, duk yammacin duniya yana zuwa wajen shi ɗaukar karatu. Ya ce to darasa guda biyu a ciki. Bayan shekara 21, yaron bai shekara 40 a duniya ba, Ibn Asakir ya ce sai da Allah ya mai da yaron ya zama shugaban majalisar malamai a ƙasarsu. Shi Allah yana da ikon ya ɗauko wanda bai isa ba, kake tsammanin bai isa ba, ya mai da shi wanda ya isa. In za ka bi ka bi, in ba za ka bi ba ka haƙura. Ibn Asakir ya ce tun lokacin da na faranta ma yaron na rai, Allah ya sanya min wani alheri na kwanciyar hankali da jin daɗi, saboda na taimaki maraya. Wannan shi abin da ake nufi da education ɗin kenan. Ya ilmantar da wani yaro, yaron ya amfani duniya, ga shekarun suna da yawa ma wanda ba da labari. Makarantun da ƙungiya ta gina, Allah ne kaɗai ya san wanda suka koyi tsarki da sallah a cikinsa. Masu zuwa wa'azi da masu siyan kaset da masu bin mu a waya da masu sauraron malam duk Juma'a, abin da suke gyara na tauhidi da ɗabi'u suna da yawa. Akwai alarammomi, yadda alaramman nan abokina ya haddace Qur'ani, wallahi akwai matashin da bai shekarun shi ba, shi kuma ya haddace ƙwallon ƙafa. Akwai Alaramma dan shekara 20, duk ƙwallon da ake a duniya su sunan ɗan ƙwallon, amma an ka tambaye shi ayan manzon Allah sama bai san su ba. Saboda haka ina kira ga ire-ire na ɗalibai ƴaƴan malam, duk inda muka tadda wani mai rauni mu taimake shi ya samu ilimi, da ilimi ake ɗaukaka. Yanzu ni in ba dan darajar ilimi ba, ba zan zo gaban su Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir in tsaya ba. In ba dan ƙari na tarbiyya ta ilimi ba, Sheikh Yusuf Sambo daga cikin na zaune a wurin, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir a ce mu yi magana, to sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri. Allah ne ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah ka sami kyakkyawan ƙarshe. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa. Kuskuren da na yi Allah ka yafe mana. Malam muna roƙa maka Allah ya taya ka, ya taimake ka, kada ya baka da dabararka da iyawarka. Allah muna roƙonka Allah ka ƙara malam lafiya. Ga matasa tare da mu, don Allah matasa, don Allah mu shiga agaji. Da yawa wasu ba sa yin agaji, ‘yan agaji suna ba mu sha'awa duk inda suke. In baka yi agaji ba za ka gaji, Allah ka raba mu da gajiya. Yadda muka haɗu a nan taron da mu da iyayenmu, Allah ka sa babu rabon wutar jahannama a cikinmu. Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Abin na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, inda ne kuskure Allah ka bani ikon gyara kafin mu haɗu da kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin gobe yanzu Allah ramma ya karanta aya, duk wanda ya aiki na alheri cikin maza ko mata, sai da Ubangiji ya rantsuwa ya ce wallahi sai ne mai rayuwa mai daɗi. Rayuwa mai daɗi Allah ke ba da ita ba mutum ba. Inda mutum ke azurtawa wallahi da mun shiga uku. Ruwan sama da gwamnati take iko da ruwan sama ba za a samu ba. Da 'yan kasuwa ke ba mu iskar da muke shaka, wani yana jin haushin ka zai ce ba za a siya ma Abuja ba. To Allah ya riƙe duk abin da za mu rayu. To ba wanda zai samu wata daraja sai ya taimaki addinin Allah. A nan ake gane masu imani. Ɗaya daga cikin iyayenmu ya yi wa'azi akan taimako, cewar yanzu ana neman gudunmawa, 'yan agaji da sauran al'umma za su zaga, wani bai samu dama ba zai kawo da kansa. Za a zaga a nemi taimako, kowa ya yi ƙoƙari ya ba shedan kunya, domin da an zo wannan gaba yanzu shedan kuma zai fara zuga mutum. Wani in bai da ₦50 shikenan, kuma muna karɓar tsohon kuɗi ma a gudunmawar yanzu don Allah. Yawwa, kafin sabon kuɗin kuma da sabon kuɗin mafi sai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari sakatare na kwamitin masallatai na ƙasa, Ustaz Aliyu Rashid Makarfi, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma ya ɗora da fara gabatar da gudunmawa kafin gobe mu gabatar da wannan aiki da ya kawo mu babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Allah ya ba mu fiye da abin da muke nema, kuma in ya ba mu Allah ya sanya masa albarka. Malamin da zai biyo mushi baya shine shugaban majalisar malamai ta jihar Niger, Ustaz Alhafiz Abubakar Abu Sumayya daga Mina jihar Niger, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Idris Isa daga Lafiya ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقيكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
نعم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وإن الله لا يضيع أجر المحسنين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan gari na birnin tarayya don wannan wa'azi da aka saba da neman taimako na ilimi da ilmantarwa a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda a Sheikh Ismail Idris ya kafa. Muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Babban malamin sa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Malamai da suka yi kira zuwa ga addinin musulunci a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen duniya na musulmi, da musulmi da suka rasu zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa yau, muna fatan Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya tara mu gidan aljanna baki ɗaya. A Sheikh Sani Yahaya Jingir da shi da abokan aikinsa tun daga matsayi na reshe har zuwa na ƙasa a kowane ɓangare, muna fatar Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya mana cikin al'amuran mu, Allah kada ya ba mu da dubara kanmu. Duk wanda ke taimaka ma wannan addini da damar da Allah ya bashi, damar nan ta ilimi ko ta dukiya ko ta mulki ko ta ƙarfi, muna fatar duka Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya mana cikin al'amuran mu, Allah kada ya ba mu da dubarar kanmu. Muna addu'a ga shugabanni tun daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa, muna fatar Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su da niyoyinsu na alkhairi, Allah kada ya ba su da dubarar kansu, Allah ya iya musu, Allah ya ba su iko su yi muna adalci. Muna tawassali da ayyuka na alkhairi da ake gabatarwa, Allah ya kawo muna zaman lafiya a Najeriya da sauran ƙasashen duniya na musulmi baki ɗaya, kuma Allah ya biya ma kowa bukatarsa ta alkhairi. Marasa lafiya daga cikin mu wanda suke kwance a cikin gidaje da wanda suke tafiya da rashin lafiya da wanda suke kwance a asibitoci, muna fatan duka Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa ya zama kafara ga laifukan mu da suka gabata. To alhamdulillah, abin da nake dan son in ja hankalin mu akai shine wato amfani da lokaci da kuma yi don Allah. ‘Yan uwa musulmi, malamai na cewa ayyuka ba su karbuwa a wurin Allah sai sun haɗa sharuɗa uku ko huɗu. Na farko, abin da ɗan adam zai aikata ya zamanto yana da madogara ga cewa Allah ne ya ce a yi shi. Na biyu, ya zamanto ya yi shi akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana gane ta ne ga abun da ya faɗa ko ya aikata ko ya ga an aikata gabansa bai hana ba. Na uku, ya yi shi da ikhlasi, wato ya tsarkake niyya lokacin da zai yi wannan abun don a yabe shi ko don a zarge shi, inda Allah ya yarda da abun da yake yi shikenan kawai. Wani malami na cewa ardillaha wa kafa, ka yadda da Allah kawai ya isa, baka iya yadda da mutane. Wani malami ya ce riddan nasu gayatul la tudrak, yaddan mutane wani irin gulbi ne mai zurhi ba a kai ƙarshen shi. In ka ce sai ka yadda da mutane akan abin da kake aikatawa, to zaka zama kamar hawainiya. In ka je wurin baƙaƙe ka zama baƙi, in ka je wurin farare ka zama fari. To kawai yadda da Allah, Allah ya isan maka kawai. An tambayi Alƙali Iyal cewa ya zan yi in gane cewa ina yi don Allah? Ya ce to kada ka ƙara ƙoƙari don kaji mutane na yabonka, kada kuma ka bari don kaji mutane na zarginka, matuƙa Allah ya yarda da abin da kake yi. To ƴan uwa musulmi, mu yi amfani da lokaci, lokaci tsada gare shi. Yanzu kun ga an yi muna bayani cikin wannan wa'azi, akwai mahaifinmu baban Malam Hamza da Allah ya karɓi rayuwarsa, da mataimakin darakto na ƙasa na biyu. Kun ga da a ce rayuwarsu tana nan, da yanzu muna nan tare da su wurin wa'azi, musamman shi mataimakin darakto, da yanzu muna nan tare da shi. To kun ga wa'ancan lokuta na baya, abubuwan da ya riga ya yi sun riga sun gabata. To yanzu mu da muke da sauran rayuwa fa, mu ne muke da wannan lokacin mu yi amfani da shi. Wanda ya sakaci da lokaci da Allah ya bashi zai da na sani a kansa. Malamai na cewa tsadan lokaci a wurin ɗan adam bai cika ganewa ba sai lokacin da mala'ikan mutuwa ya sallama mashi. Rannan zai gane cewa lokaci yana da tsada. Domin wani malami yana cewa da ɗan adam lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo karɓar rayuwar shi, da shi ya mallaki duniya da abin da ke cikinta, zai iya bayar da wannan duniyar da abin da ke cikinta don a bashi lokacin da za a wasa yuƙa don yanka zakara. Lokacin da za a wasa yuƙa don yanka zakara zai kai minti 3. To wallahi duk abun nan da kake gani na rayuwar duniya mai ɗauke maka hankali, da mala'ikan mutuwa zai zo lokacin nan, sai ka yi gurin duniyan nan ma da abun da ke cikinta za ka iya bayarwa a baka minti 3 don ka gyara abun da ke tsakaninka da Ubangijinka ko tsakanin abun da ke tsakaninka da ainihin sauran halitta. Saboda haka mu yi amfani da lokaci, lokaci yana da tsada. Lokacin da duka tsinci kanka ka samu rayuwa a kai, to dama ce Allah ya baka. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni'matani magaburun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal farag, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wasu ni'imomi guda biyu na nan da dan Allah ya yi ma dan adam, amma da yawa yana fargajaji a kansu. Menene fargajaji? Wai an bashi laya bata, dama laya bata ce, dama laya bata ce. To wai sai aka bashi laya bata, wai aka je yaki sai ya manta yana da laya bata, sai da aka sare kanshi sannan ya tuna yana da laya, wai sai ya taba laya gangar jiki ta bace kai ya dinga ƙwallo. Kaga dama laya bata shi. To fargajaji shine bayan dama ta kuce maka ka dawo kana ina ma da na yi kaza. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ma mutane ni'ima biyu, lahiya da samun dama. Allah ya yi ma dan adam ni'imar wa'annan abubuwa guda biyu, amma bai cika gane su ba sai lokacin da wannan ni'imomin suka kuce masa. Saboda haka mu yi amfani da dama da Allah ya bamu, mu yi amfani da lokaci don kada mu zo mu yi da na sani lokacin da da na sanin ba zai yi amfani ba. Larabawa na cewa fata qaulu laita, in ka ji an ce kai co, to damar ta kuce. To mu yi amfani da dama, Allah ya bamu dacewa. Malam ya tsaya, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya bamu lada, kuskure Allah shi yabi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Niger, Alhafiz Abubakar Abu Sumayya daga Mina, jihar Niger, ya gabatar mana da wazi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mushi baya shine shugaban majalisar malamai ta jihar Sokoto, Ustaz Abubakar Usman Mabera, shine zai zo domin gabatar da wazi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Abdulmumin Aliyu daga Lafiya ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله الطاهرين الطيبين، وعلى أصحابه الغر الميامين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai komi mai kowa, wanda ya ƙaddara rayuwarmu da kawowa wannan watan marece mai albarka na Asabar, wanda muka zo rakiyar babanmu, malaminmu, jagoranmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, don wannan aiki gagarumi na musulunci, raya ilimi da ilmantarwa a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Dama wannan aiki an saba da shi. Hadisin Aisha radiyallahu anha tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace: ahabbul a'mali ila Allah adwamuha aw ma dawama alaiha sahibuhu. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yace mafificin wato soyuwa aiki a wurin Allah tabaraka wa ta'ala aikin da aka ɗore, aka doge, aka ci gaba da yi ba a yanke ba, musamman dai wannan aikin na alkhairi. Don haka Allah ya yi son sa. Kun ga wannan aikin da malam jawo mu aiki ne na alheri. To gashi kuma shugaban malamai na birnin tarayya ya gaya mana bana shekara 10 ana wannan aiki, kuma babu ja da baya, kuma insha Allahu wa'budu rabbaka
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Allah ta'ala yake gaya ma mafificin halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce wa'budu rabbaka, ka ci gaba da bauta wa ubangijinka hatta ya'tiyaka al-yaqin, har mutuwa ta zo maka ita ce yaƙini. Don haka wannan ibadar ba a ja da baya, ba za a fasa ba. Muna fatar Allah ya ba da gagaruman nasara cikin wannan ƙuduri da wannan manufa da wannan ubana mu ya ɗauko ta raya ilmi da ilmantarwa. Kuma Allah ya ba da gagaruman nasara yadda muka zo nan duka lafiya, kowa Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Allah ya sanya mu haɗuwan mu albarka. Dama dai an ce a zo ne a gaisa da 'yan uwa, a san mu ma daga Sokoto mun zaka. To alhamdulillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya yi sosai malam. Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Sokoto, Ustaz Abubakar Usman Mabera, ya gabatar mana da wa'azi. Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda zai biyo mishi baya makocinsa ne, shugaban majalisar malamai ta jihar Kebbi, Ustaz Abdulrahman Isa Jega. Kafin ya iso za mu kira alarama Nawasi Musa daga Potiskum Ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. وترى كل أمة جاثية، كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق، إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna wa Allah madaukakin sarki godiya, Allah mai komi mai kowa, mai kaddarawa lokacin da ya so, mai sa ba mai hanawa, mai baka ba mai amsa gare ka, wannan bai baka ba mai baka. Allah mun gode maka da kan raya muka kawo mu yau, muka zo muka haɗu da 'yan uwa, kuma aka ci gaba da tunatar da juna. Ina addu'a ga mu'assas na wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah shi malam rahama. Allah ji kan malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ji kan malaman jihadi na wannan ƙasa Sheikh Usman bin Fodio da kanansa Sheikh Abdullahi da yaya da jikoki da abokin aikin su Malam Abdulsalam na Gimbana. Babu shakka muna wa Allah godiya ko muna roƙon Ubangiji Allah shi jagora ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Jingir da shi da mataimakansa kowane mataki, gudanarwa da agaji. Babu shakka ga mu mun haɗu babban birnin tarayya na Abuja domin abin da an ka saba duk shekara. Bana ma ga mu. Allah muna roƙonka Allah ka cika wannan gidauniya, kuma Allah ka sa ma abubuwan da za a samu albarka. Babu shakka duk wanda ya zo wannan wuri, da wanda sauti ka kai ma, da wanda ya so ya zo bai samu zakkowa ba, domin an samu aik wanda ya tare wasu mutane ga halartowa. Muna roƙon Allah duk ya samu cikin lada. Jama'a, wannan haɗuwa ya kamata ta zama wa'azi gare mu. Bara kamar war haka muna nan, bana kuma ga mu. Wa yawmun ila yawmin, wa shahr ila shahr, madaya yuqarribna al-jadida ila al-bila. Ba shakka wuni zuwa wuni, mako zuwa mako, wata zuwa wata, shekara zuwa shekara. Anya wannan
Abin hawa fa ya yi kusa ya jefa wanda a sama gare zuwa ga tsuha, zuwa kabari. Don haka malamai sun yi wa'azi daban-daban. Ina jawo hankalin kaina da sauran al'ummar da a wurin ga mu ji tsoron Allah. Babu wani mataki gare mu illa jin tsoron Allah kuma mu gaskiya. Idan mutum ya yi gaskiya, ba a cewa gaskiyar ka ta ƙare, sai da ce ƙaryar ka ta ƙare. Fari gaskiya, to shi ya samu wurin bullewa. Amin. Wanda ya ƙarya shi ko zai fada. Jama'a, makonni da suka wuce guda uku ko biyu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa ya kira mu a Magamar Gumau. Aka yi haɗuwa domin mi? Domin a gina jami'a. Wanda ya halarta ya kai, wanda bai halarta ba kuma ya jiya. Kuma duk wanda ya zo ya ga aikin da aka yi, kuma aikin nan da aka yi shi na aka yi. Yanzu kuma an haɗu akan abin da shahi education, raya ilimi da ilmantarwa. Da ɗan adam ya sani, da ba abin da an gaban shi ba ilimi goyon baya. Don haka Allah madaukin sarki a Alƙur'ani ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha kunu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ko kai kana son a yi ma gaskiya, to kai ma ka yi ta. Don haka Allah ya kira masu imani ya ce, ya kuwan suka yi imani, ku tsoraci Allah, sannan ku zamo tare da masu gaskiya, masu faɗa da cikawa, masu cewa za mu yi kaza su yi, a zo a gani a ƙasa, kwai bisa girki. Ashe idan mutum ya yi maka ƙarya yau, gobe ma ƙarya, jibe ma ƙarya, gata ya ma ƙarya, in ya koma cewa kaza, kana yadda? Don mi? Don ka ɗauka maƙaryaci. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Babu shakka yin gaskiya shi ka sa ci nasara. Gaskiya wani gini na, bene na, ruwa ba su inoce shi. Wani irin ƙarhe na, wuta ba ta ƙone shi. Ruwa na waɗanda ba turɗar da za a sa turhe shi. Allah ka ba mu ikon yin gaskiya. Allah ka ba mu ikon zama tare da masu gaskiya. Jama'a, addinin musulunci wa gaba ɗaya na gaskiya na. Alƙur'ani gaskiya na. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya na. Kuma Hausawa sun ce in rana ta hito, ta yi hannu yana rufe ta, sun kace ko? Ta. To wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, rana ta ta hito ta hannu bai rufe ta. Insha Allah. Aiki gaba, aiki baya. Jiya aiki, yau aiki, gobe aiki, jibi aiki, reshe aiki, local government aiki, jiha aiki, ƙasa aiki. Allah ka ba mu ikon ci gaba da ayyuka na alkhairi. Allah ka yi mana gudunmuwa, kada Allah ka samu kunya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Kebbi, Ustaz Abdulrahman Isa Jega, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Wa'azi ya fara sama.
Malamin da zai biyo mishi baya shine mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na biyu, sa'i na ƙasa, mufti na yan agaji, uban matasa, mataimakin shugaban majalisar malaman ta ƙasa na biyu, Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Allah ya ƙara masa lafiya. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Yusuf Shaibu Sambo daga Bauchi ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. صدق الله العظيم.
Oh, kun san Allah ya ni dogo ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. To alhamdulillah, ga mu Abuja, Allah ya kaddari isowarmu ƙarƙashin jagorancin malaminmu, ubanmu, shugabanmu, mai baiwa mai ban mamaki, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah shine mai kyauta. Rayuwar malam tana da ban mamaki. Allah saka da alkhairi. Allah ji kan Sheikh Ismail Idris da Sheikh Abubakar Muhammad Gumi da iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da surukanmu da ƴan uwanmu da abokan aikinmu da dukkan musulman da suka rasu, Allah ji kansu. Bayan haka, ƴan uwa musulmi, addinin musulunci addini ne na tilas a yi shi, ko an san shi ko an yadda da shi ko ba a yadda da shi ba, ana cin arzikin shi. Kafin musulunci da ba a san irin wannan parade da sojoji suke yi ba, da babu shi a tarihin duniya. Wannan slow march da 'yan agaji da shauran jami'an tsaro suke yi, da babu shi a tarihin duniya kan musulunci ya zo. Kun gani, daga cikin hikimar yin sahu, musulunci ne ya zo da kalmar sahu, da haka Allah ya saukar da sura ta musamman ya yi mata suna Suratu Sabbi. An karanta mu ji, ina ma da lokaci.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
إن الله
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Kuma ba sabbaha lillah, ya yi tasbihi ga Allah, ya ce subhanallah. Wane ne wannan? Ma fi samawati, abin da ke sammai, kowa na tasbihi ga Allah. Tasbihin nan ya kasu kashi-kashi. Akwai na cewa subhanallah, mai faɗi ya faɗi. Da akwai mai cewa subhanallah bai san ma'ana ba amma ya faɗi. Da akwai mai cewa subhanallahi ba da baki ba a aiki. Daga ciki akwai yin bayan gida, tilas kai ko kai ne shugaban ƙasa sai kayi kaci, tasbihi ne ga Allah. Ko kai ne shugaban ƙasa sai kayi bacci, tasbihi ne ga Allah. Ko kai ne shugaban ƙasa sai ka ci abinci, tasbihi ne ga Allah. Ko kai ne shugaban ƙasa sai ka sha abin sha, tasbihi ne ga Allah. Don haka tasbihin ya kasu kashi da yawa, shi yasa ya amfani da ma duk abin da ya halitta yana tasbihi gare shi. Wa ma fil ardi, abin da ke ƙasa, abin da ke ƙasa irin mutane, tsuntsaye, dabbobi, ƙwari, aljannu, mala'iku, kowa na cewa subhanallah. Wa huwa al-aziz, alhali shi Allah mabuwayi ne, alhakim kuma gwani mai aje komi inda ya dace. Duk abin da ka gani Allah ya san me yasa yayi, ko kai ka sani ko baka sani ba, ko kana so ko baka so, akwai hikima wajen yin abu. Allahu akbar. Inna Allah, lalle Allah, za mu tsallake ne saboda buƙatar da nake da ita. Yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa, yana son waɗanda suke yin yaƙi don ɗaukaka addininsa suna sahu. Ga ƙa'ida, in aka zo za a yi sallah, to ba a ta da iƙama sai sahu ya yi daidai. Musulunci ne zo da wannan. Kan sahu ya yi tafiyar maciji, ya miƙe kyamshi sahu, bai lankwashe ko ina ba, bai yi baya ba, bai yi ciki ba. To shi mai tada iƙama ba zai tada iƙama ba sai liman ya duba ya ga sahu ya cika. To shi liman ɗin nan shi ne sifikan al'ummar shi. Don haka ba wanda zai yi magana kan liman ya yi, ba kuma wanda zai canza maganar liman. Wannan ita ce maganar ɗa'a ga shugaba. Wataƙila da baka san dalili ba. Don haka ga ƙa'ida, in aka daidaita sahu, to sai liman ya ce Allahu Akbar, ita ce kabar harama. Kuma hikimar ta da iƙama kirari ne da ziga aka yi wa Allah da tsarkake Allah. Shi ne sojoji suke yi a yau. In aka zo za a tafi yaƙi, kwamanda ya yi kirari, ya yi wata irin ƙara, ya yi wata irin kuwa, ka ji kamar ba ɗan adam ba. Sojoji su bushe, ka ce ba rai jikinsu, ka ce ba jini jikinsu. To lokacin da ya wannan kalma, lallai ne kuma ku yi irinta. Kar wani ya ce Allahul Azim, ba shi da sallah, bai yi da'a ba. Don haka in shugabanku ya ce kaza, to ku yi. Annabawa baki ɗayansu Allah tabaraka ta'ala ya baiwa Annabi Shu'aibu abin da bai baiwa kowa ba, shine khatibul anbiya'i. A al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, Allah ya baiwa Mu'adh dan Jabal, shine sifiga wajen sanin fiqhu da sanin tafsirin Alqur'ani mai girma. Wajibi ne Ku saurari muryar shugabanku. In shugabanku ya ce ku yi kaza, to ku yi. In kuka canza, ba za ku ci nasara ba. Don haka ra'ayin shugabanmu shine ra'ayinmu. In sha Allahu, in shugaba ya ce ku yi gabar, gabar. Mun san ba zai ce mu yi arewa ba, ba zai ce mu yi gusun ba, ba zai ce mu yi yamma ba, ba zai ce mu tsaya wuri guda. Inda ya kira mu alkhairi dai nan za mu da yardar Allah. Kun yadda? Muryar mu nawa? Wa muke jira mu ji murya? Ko kwana nawa ya rage, kai muke jira bawan Allah. Kai muke jira bawan Allah. Kai muke jira bawan Allah. Allah ya lakwanta maka alkhairi. Allah ya baka dacewa. Allah ya baka ikon kiran mu zuwa ga abin da yake alkhairi gare mu. Don haka fahimtar mu ta yanzu ba irin ta da bace, ta ƙaru fahimtar. Kun yadda? Ko irin siyasar da za mu yi, ko irin zaɓen da za mu yi? A wallahi yanzu muryar mu ɗaya. An zo kabbara harama, liman ya ce Allahu akbar, mu ma muka ce. Ko cikin mu da kwai mai canzawa, ko cikin mu da kwai mai kin yin kabbarar, ko a'a limamin mu na kallon alƙibla, wani na baiwa alƙibla baya, ko limamin mu na cewa fari, wani na cewa baki, ko limamin mu na cewa eh, wani na cewa a'a. Dan duniya muke, dan ina muke? To wallahi ina gaya muku, in ba mu ba Allah da gaske ba, muka sa san rai, to ba za mu yi dariya ba a duniyance, ba za mu yi dariya ba a gobe lahira. Don haka Fadil Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ni Sa'idu Hassan Jingir, ina ƙara jaddada mubaya'a ta gare ka tsakanina da Allah mahalicci na. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, wanda kace mu zaɓa shi zan zaɓa. Kuma zaɓen nan ba zan yi shi a ɓoye ba. Ballantana je ko na je na zaɓi wane da na ce wane zan zaɓa, zan zaɓa a gaban mutane in ɗaga musu su nuna wa duniya kowa ya gani. Wa zai biyo ni a wannan ra'ayin? Waye yadda? Waye ke so? Waye ji daɗi? Don haka muryar Izala nawa ce bana a wannan siyasa? Muryar Izala nawa ce? Eh eh eh, in Allah ya yarda. Don haka malam, Allah ƙara maka lafiya. Wallahi ayyukan da malam yake kila kai mamakinsa. Haba abala, akwai injin nan yana tsayawa, amma da yake baiwa ce Allah ya malam. Dubi irin tafiye-tafiyen da wannan bawan Allah yake yi, dubi ayyukan da yake yi. Muna magana da Dako Dukko, ya ce yana mamakin malam, wannan wace irin baiwa Allah ya malam, kamar ba jini jikinsa. Ɗazun nan yana magana yana zub da hawaye, ni ma ina zub da hawaye. Dukan mu muna jin daɗi, kukan daɗi ba kukan baƙin ciki ba. To kash, ba lokaci, ba lokaci, amma da yardar Allah ka saurare ni a kwanan Shagari, za ka ji mai zance. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sai gari ya waye. Alhamdulillah, mun saurari mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na biyu, sa'i na ƙasa, mufti na yan agaji, uban matasa, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara masa lafiya. Malamin da zai biyo mushi baya shine mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Abdulrahman Ahmad ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da Allah ya tara mu a wannan farfadiya ta babban masallacin ƙasa ta Najeriya da ke nan cikin garin Abuja, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, a wannan rana ta Asabar 6 ga watan Rajab, hijira Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam shekara 1444, wanda ya daidai da 28 ga watan albashi, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2023. Na gashi Allah ya tara mu a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai tarin albarka wacce marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa, kuma tare da karantarwa da luratarwar malamin shi marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wa'innan iyaye masu albarka duka muna masu addu'a, Allah ya ji kansu ya gafarta masu, Allah ya masu rahama.
Jagoranmu Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir da mataimakansa na dukkan ɓangarori, muna roƙa ma malam addu'a Allah ya ƙara mai tsaro da kariya. Iyaye da suka ba shi tarbiyya, Allah ya ji kansu ya gafarta masu. ‘Ya'yansa muna roƙon Allah ya masu albarka. Ya ku ‘ya'yan wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, bari in tunatar da mu wani abu da marigayi Sheikh Ismaila Idris yake yi a duk lokacin da aka tashi wa'azin ƙasa, yana jan hankalin direbobi akan su tafi a hankali. Don Allah, don Allah, don girman Allah, muna roƙon direbobi da suke ɗauko fasinja zuwa wajen wa'azi, don Allah, don girman Allah, ku yi haƙuri ku riƙa tafiya a hankali. Sheikh Ismail Idris yakan faɗi wani magana ta Larabci, yana cewa la tasara almautu asara minka, bi ma'ana kakkai gaggawa, mutuwa ta fi ka gaggawa. Saboda haka don Allah muna roƙo, ban ga dalili na guje-gujen da wasu direbobi suke ba in an taso za a wa'azi. Ban ga dalilin guje-gujen da wasu direbobi suke yi ba in an tashi wa'azi. Saboda haka muke roƙo don Allah a yi ƙoƙari a tsare ainihin rayukan al'umma. Muna fata Allah ya mana taimako ya mana jagora. A ɗan tsakanin nan ina yawaita karanta littattafan da suka shafi shugabanci. Ba don komai ba, don yadda na fahimci mahimmancin shugabanci a gurin al'ummar musulmi. Annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rasu ya koma zuwa ga Allah, amma sahabban Annabi sallallahu Alaihi wasallam ba su yi jana'izar rufe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba sai da aka zaɓi shugaban da aka yi mubaya'a, sannan aka yi jana'iza ta rufe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan don a nuna mana mahimmancin shugabanci da nauyin shi da girman shi. Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce, Allah yana tunkuɗa ɓarna da mulki abin da Alƙur'ani bai tunkuɗewa. Bi ma'ana tana iya yiwa in shekara 30 ina wa'azi abu kaza babu kyau, idan babu mulki a hannuna sai ya zamanto wanda ya ga dama ya ɗau wa'azina, wanda bai ga dama ba ya ƙi ɗauka. Amma babu mamaki ni ko wani daga cikin malamai ya haifi ciyaman na lokal gamman ba mai wa'azi ba ne, ya zo ya iske irin wa'azin da ake yi na cewa abu kaza babu kyau, sai kawai ya amfani da mulki ya ce a bar kaza, daga yau an yi doka, wanda duk ya sake buɗe shago aka sai da giya a kama shi a kai shi a ɗaure. Wannan har ila yau yana nuna mana mahimmancin shugabanci. Banu Isra'ila bayan wucewar Annabi Musa alaihi salam sai suka roƙi annabin da yake tare da su akan ya tayar da wani kwamandan yaƙi wanda za su yi maɗa'a ko biyayya ya zamanto jagoransu. Alaramma, ko za ka tuna ayar? Alam tara.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Na'am. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, alam tara, Baka gani ba ya kai mai sauraron wa'azin nan da karatun nan zuwa ga ainihin Banu Isra'ila, iz qalu li nabiyyin lahum, a yayin a ilal mala'i min bani Isra'ila iz qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tayar mana da wani kwamandan yaƙi mana wanda za mu maɗa'a mi biyayya, nuqatil fi sabilillah, wanda za mu fita mu yaƙi don taimaka ma addinin Allah. To me ya faru?
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
To abinda ake buƙata kullun da'a, kada fa Allah ya aiko da kwamandan yaƙin kuma ku zo ba ku yi da'a kuka yi biyayya ba kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya yi umarni. Me Allah ya ce?
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Sai suka ce, a mu ko me zai sa ba za mu fita mu yaƙi ba, alhali gashi an fitar da mu daga gidajenmu, an fitar da mu inda muka rayu, aka haife mu, gidajenmu, gonakinmu, an fitar da mu, an fidda mu daga inda iyalanmu da 'ya'yanmu suke. Me zai sa mu ko in an ce mu fito mu yaƙi ba za mu yaƙi ba? To me ya faru?
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Na'am.
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم.
Na'am.
والله عليم بالظالمين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce falamma kutila alaihimul qital, falamma kutiba alaihimul qital tawallaw, sai suka juya baya. Sai Allah ya ce illa qalilan minhum, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu ne suka yi biyayya, alhali da sun ta cika baki za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne ga azzalimai wa'inda za su faɗi babu cikawa. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Sai ya gaya masa ya ce, to ai Allah ya tayar da Ɗaluta, shine kwamandan yaƙin ku, shi zai jagorance ku a ci gaba da yin aikin jihadi. To me suka ce? Kalu anna yakunu.
قالوا أنا يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Sai suka ce, a anna yakunu lahul mulku alaina, ya za a yi a ce shine kwamandan yaƙin mu, alhali wa lam yu'ta sa'atan min almal, alhali ba a bashi yalwar kuɗi ba da arziki, yaya talaka zai jagorance mu? Sai aka ce a kai ku saurara, maganar shugabanci ba ta yawan kuɗi ba ce ko wani abu mai kama da wannan. Me Allah ya ce masu?
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Kana sai aka ce a'a, Allah ya riga ya zaɓe shi akan ku, inna Allah astafahu alaikum wa zadahu, kuma Allah ya ƙara mashi basta a wajen lafiyar jikin shi, kuma Allah ya ƙara mai kaifin hankali da ilimi. To nan me ake so mu gano? Ana so shugaban al'umma ya zama lafiyayye, ƙaƙƙarfa, kuma mai fikira wanda ƙwaƙwalwar shi take ja. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, daga cikin abin da ya faru a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Wata rana Abu Zarril Gaffari yana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ce ya Rasulallahi, baka ɗan bani wani shugabanci ba ni ma? Wato shi ma yana so a ɗan bashi ya ɗana. Ya ce ina faɗin haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bugi kafaɗata, ya ce kai Abu Zarri, saurara ka ji, shi shugabanci amana ce, ita kuma amana kai ta ce da dana sani ranar tashin alkiyama in ba wanda ya kiyaye ta yadda ya kamata ba. To a ƙarƙashin wannan hadisi, je ka ɗauki littafin Shehul Islam Ibn Taymiyya inda aka yi mai fatawa ga wasu shugabanni guda biyu, ana so a zaɓi ɗaya ya zama jagora kwamandan yaƙi. Wannan mai zuhudi ne, ga takawa, ga nafilolin dare, ga azumin nafila da rana, ga sauran abubuwa, amma mai rauni ne. Wannan kuma musulmi ne fasiki amma jarumi tsayayye. Cikin mutanen nan biyu, ya Shehul Islam, wa za mu zaɓa? Ibn Taymiyya ya ce ku zaɓi jarumin nan fasiki. Ya ce fasikancin shi yana kan shi, jarumtakar shi kuma za ta taimaki addinin musulunci da musulmi. Ya ce amma wannan mai ibadar kar ku zaɓe shi, domin ibadar ba za ta amfane shi ko ɗan shi ba za ta amfana ba in ba shi ba. Wannan yake nuna mana malamai su je su ɗauki littafin siyasatu shar'iyya na Ibn Taymiyya su karanta su ga abin da malamai suka faɗi. ‘Yar wajen Annabi Shu'aibu alaihi salam, a lokacin da take ba da shaida akan Annabi Musa, ta ce inna khaira.
قالت يا أبت استأجر إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Ta ce ya babana, ɗauke shi aikin ijara, inna khaira manista ajarta alƙawiyu al'amin, ana son lafiyayye ƙarfa mai amana. To abinda ake so a wajen shugabanci, a samu shugaba lafiyayye. Ina fata mun fahimci wannan, lafiyayye. A haba malam, ana fira da shugaba yana gyangyaɗi, ina maganar shugabanci? Lafiyayye musulunci ya ce a samu. Saboda haka wajibi ne malamai su karkata akan fito da siffofin jagora shugaba a musulunci. Yanzu sa'i na ƙasa yake faɗin jajircewar Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir a shugabanci. Wallahi lokacin da marigayi Dauda Kaloma ya rasu, ga mahaifin Sheikh Hamza Adam ya rasu, ga matar ɗan wajen Sheikh Bashir Kashere ya rasu, wallahi abinda na kawo maraina na yunkura na tashi na tafi Gombe, na ce wallahi da malam yana ƙasan nan ƙarshen ta duk jana'izozin nan da shi za a yi. Na ce a ce ni ina mataimakin shi ina zaune shi bai ƙasar, ban tashi na tafi ba. Na ce wannan kuskure ne a rayuwata. In ba yi da lafiyar da zai wannan aikin zai tashi zai tafi ya yi. Kuma ku duba daga dawowar shi yana gama fure huɗu ba a masallaci ranar Juma'a ya taso ya taho nan Abuja. To wajibi ne in an tashi neman shugaba a nemi shugaba lafiyayye, jajirtacce, tsayayye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sai gari ya waye. Alhamdulillah, mun saurari mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na ɗaya, Waziri Sirikin Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Sun waura kuri. Wanda zai biyo mushi baya shine Uban tafiya, uban gayya, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shine zai zo domin gabatar da wazi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Abdullahi Babba Itas ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar Fadilatu Sheikh.
Sai abin da Allah ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Na ƙara yabo da godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda idan yana nufin bawansa da alheri sai ya buɗe ƙirjin bawan ya kimsa masa haske na imani da musulunci, ya yarda ciki da bai, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mun rabauta da wannan irin baiwa taka. Ya jama'ar musulmi, gashi Allah ya kawo mu wannan rana ta 6 ga watan Rajab a wannan shekara wacce hijiran manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam ta kai shekara ta 1000 da shekaru 444, kuma yini ne wanda yake ya dace da ranar 28 ga watan 1 na miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce duk rikakkun malaman Yahudu da Nasara ba su san takamaiman ranar ba, saboda haka an yi ta cece kuce, amma 'yan siyasar cikinsu da Allah ya ba su madafan mulki suka yi mulkin mallaka a duniya sun ɗauka bana shekara ce ta 2000 da shekaru 23. Ba wannan ce ta kawo mu ba. Abin da ya kawo mu Abuja, wanda mun daɗe muna yinsa a wannan ƙungiya Jama'atu Izalati Bid'a wa Iqamati Sunna allati assasaha Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, tagammadahu Allahu bi rahmatihi, huwa wa shaykhahu الشيخ الحاج Abubakar Mahmud Gumi. Ta wannan ƙungiya sanannen lamari ne cewa ta fara wa'azin tauhidi kama-kama. Kowa ya san tauhidi na tada wa mashiriki hankali. Shaidawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan kalma dokokin da take ɗauke da shi, kitabullahi alƙur'anul karim, yana ɗauke da su sukutun ɗinsu da fulla-fulla tasu. Allah ya ce, inna hadha alqur'ana yahdi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce inna hadha alqur'ana, tabbas wannan alqur'ani littafin Allah, zancen Allah wanda ya saukar da shi zuwa ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, zaɓaɓɓen halittar Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya ce ya hadi lillati hiya aqwam. Alqur'ani yana shiryar da bayi ne lillati hiya aqwam, ga hanyar nan wacce yake ita ce mafi miƙewa, ba tankwara ba gargada, kai tsaye har gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljannar firdaus da rahamarka. Alƙur'ani yana bayar da labari mai faranta rai, wa yubashshirul mu'minin, yana yi wa masu imani albishir da abin da Allah ya san dukkan bawa muna son sa. Wannan shine masauki na ƙarshe da muke ce Allah ka ba mu aljannar firdaus da rahamarka. To sai aka ce waɗanda ake wa albishir ɗin su ne wanda za su yi abin da duniya gaba ɗaya da wannan abin ake la'akari. A hadisul kudusi Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma hiya a amalukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Iyakar duniya duk zariyar da za a yi da bayanin fili da na koyi da na zuci da na baki, Allah dai ba a marwayo, ya san bayansa fai da ɓoye. Saboda haka wayanda ake wa albishir ɗin musulmi ne masu imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ciki da bai. Don ka musuluncin za a yi, to ba magana shantakewa ba ce. Allazina ya'maluna salihat su ne waɗanda suke aiki nagari. To me albishir ɗin? Allah ya ce anna lahum ajran kabira. Tabbas mu'minan nan musulmi masu aiki nagari suna da wani irin lada babba, inji Allah. Jama'a, duk wanda za ka kwatance a duniya kace rungume ne ƙato, sai ce ya kai kaman dutsen Bima ko dutsen gari kaza, to duniya gaba ɗaya da duwatsunta da tuddanta da ruwa da tudu da gangare a gurin Allah ba ta kai nauyin fuka-fukin sauro ba. To sai Allah ya nuna wa'anda zai baiwa lada babba, kuma wanda ya ce babba ɗin Allah ne mahalicin kowa da komai, wanda duniya gaba ɗaya ba ta kai nauyin fuka-fukin sauro a wajen ba. Suna da lada babba, Allah ka ba mu. Jama'a, ɗan adam fa in ya yarda da musulunci ba mu fa da matsala. In ka ga ɗan adam na cikin matsala, to ciki ba kyau. Ko ya yi tatar-tatar a waje, in cikin ba kyau ya yi bai yi ba. So da ka jama'a, wannan taro na wace ƙungiya ce?
Jama'atu Izalatul Biɗa.
Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna al-Munazzama al-Islamiyya التي أسسها الشيخ إسماعيل إدريس، فصارت منظمة مترامية الأطراف. Na san da mala yake karantar da mu ba ma wuce mu biyar ko bakwai a gidan Alhaji Lawal mai suga. Duk girman birnin Jos ma bai isa mu fito waje ba. Lokacin nan ɗan ɗariƙun Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a ma sun fara zuwa suna ‘yan barzaniya. Sun ruɗi ƙwaƙwalwar mutane, sun mantar da su Allah, har suna ɗaukar wani a cikinsu su ce Allahnsu. Ana da labarin hakan ko an manta? An ce an yanke wani ma hukuncin kisa a Kano. Ko ba a yi ba? Kuma an yi lokacin da liman za ka same shi matarsa 'yar bori kafin kafuwar Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a wannan yanayin, ko ba a yi ba? An yi lokacin da a kasuwoyinmu mutum zai fito da wuka ana kiransa kufe gere, ana mai kiɗa yana rawa yana zarya, ya ɗaga wuka yawa mutane ba duhu, ya ce ya burma ta a cikinsa, tunda sun yarda sai su ga kamar haka ne. Ko kufe gere ba sa sukan cikinsu. Allah ji kan Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi da ya zo ya fara wa'azi da Alƙur'ani da hadisi, sai ya ce ƙarya suke yi, idan da gaske ne shi su ba shi wukar ya daba a cikin a gani ko za ta shiga ko ba za ta shiga ba. Kun san ya taɓa faɗan haka? To sun ba shi? Su kufe gere an ji kunya. An yi lokacin da yake cikin aikin dukawa a kasuwoyi akwai ɗinkin laya da guru da kambu. Masu shekaru irin nawa ko yayinmu ko fiye da haka ko ƙannanmu da ba mu girme musu da yawa ba sun san haka. Haka ne? To da yake wa'azi ne ke gyara al'umma, sai Ubangiji ya saukar a cikin Alƙur'ani mai girma, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Jama'a, mai ya kawo mu Abuja? Wa'azi da manufar mu rayar da ilimi na shaidawa la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a fagen rayuwa duka. Jama'a, ba wannan ne ya kawo mu ba? Kaga wannan mu ba banda shirka a namu, banda tsubbu, banda ƙarya, banda yaudara, banda shantakewa ba aiki, kuma da ƙwazon aikin da tsayawa a yi wa'azin da haddace alƙur'ani da sanin fiƙihu da sanin tarihi. Illahi allazi la ilaha illa huwa. In kaga mutum ya samu wani lada a lahira, to dan Allah ya yi. Ko in yayi dan duniya, shi ma duk da shi. Sharrun nas man azhaba dinahu li duniya ghairihi. Mugun mutum shine wanda ya tafiyar da addininsa a banza. In an bincika me yasa yake haka, ce dan duniyar wannan sa yake yi. To mu mun yi arziki ni Allah ya haɗa ni da mutanen kirki, yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. In na gan ku kun kai miliyan, to na yarda da ku. To saya kuka yi, ni ma saya na yi. Da muka taho a tsarin Izala ɗin nan, ɗaya muka taho ko da shugabanci? Wa kuka ce kun wa mu baya?
Kai malam, da sunan Allah.
Ni ne?
Da sunan Allah.
To mu namu, kun ga yadda nake tafiya, nake shuka, nake gona. Na awa 36 daga tasowa ta daga Maka zartowa zuwa nan, na aiki wurjanjan. Da gani banda ni a wajen sukar rauni. Ko ku tambayi Sheikh Yusuf Samba da Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Alhaji Sani dan Alhaji Yahaya Jingir rarrauna ne. To da Sheikh Sa'id Hassan Jingir da Sheikh Yusuf Sambo, ku taka sannu sannu. Jama'a, taron nan siyasar PDP ce ta tara, siyasar APC ce ta tara? Ku dinga tuna min siyasosin.
NNPP.
Siyasar NNPP ne ta tara? To na yi wuturi. Sauran su suka tara mu? Sunan ƙungiyarmu me? Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna. To sai kuka ce kun mun mabaya. To na karɓi mu baya. Dan da haka wani yana ganin wani fasiki ne, wani gurgu ne, wani to ba Izala ce ta tara wancan taron ba. Mu yi magana akan namu. Idan ku akan namu ne, in kuma da gaske ne, to kun ce kun mu baya, to ba ku da sauran dabara. In addini za ku bi inda Allah ya fahimtar da ni, na je taku ta faɗi. Haka ne, daga karkarwa a filin taro ba ta yi ba. Kun gani nan? Wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Siyasun Najeriya ban gama yanke shawarar wacce za mu zaɓa ba wallahi. To a kiyayi kadda na gaba wuce ba kyau. In kawai gari ba ka da ɗa'a, ka yi asara. Kar ku zo ku buga wa mutane kwakwalwa.
Jama'a, kun yarda da mubaya'an nan? To, saura aiki. Allah ka ɗora ni akan daidai. Allah ka hana mu kuskure. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka ba mu iko mu zaɓe lafiya. Allah ka sa mu zaɓi naka. Mun tabbatar kuma kai ka san shi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
Alhamdulillah, mun saurari uban tafiya, uban gayya, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, kuma khalifa na marigaya Sheikh Ismail Idris, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Sai gobe in Allah ya kai mu, za mu haɗu a babban ɗakin taro na duniya, International Conference Center, da yake nan Abuja, da safe ƙarfe 9 insha Allah ta'ala, domin ƙaddamar da wannan asusu na neman taimako na raya ilimi da ilmantarwa. Gobe ne taro ba?
Ya ce a jaddada ka ce.
Taro ba?
Eh, ya ce gobe ƙarfe 7, ya ce a sake jaddada.
Baya ta haihu. Ta haihu alheri. Mun baiwa shugabanninmu sanarwar za mu yi mitin daga tashi yanzu. Malama sun ɗan saba lokacin da muka so mu tashi. Don haka taron mu sai ƙarfe 7 gobe, insha Allah.
Alhamdulillah, taro na waɗanda suka saba shiga taro na ƙasa shine Fadilatu Sheikh ya ambata ƙarfe 7. Sauran jama'a kuma a halarci wancan ɗakin taro, International Conference Center, ƙarfe 9 na safe, domin ɗorawa na abin da ya kawo mu na ƙaddamar da asusu na gidauniyar raya ilimi da ilmantarwa. Allah ya kai mu lafiya, Allah ya ba mu alkhairi. Sallu ala nabi karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Taro.